Shinkafa 'yar Cani wacce shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya tura ma manoman Nijar iri mai kyau wanda suka shibka, iri wanda ake iya wato dasa shi akan tudu a cikin gonakai na hatsi ko dawa ko inda ake sa wake da sauransu. Wannan iri baya buƙatar a tsambale shi da ruwa kamar yadda ake noman shinkafa a kogin Isa ko kuma a cikin waɗansu tabukka. Iri ne wanda ruwa kaɗan ya ishe shi wato a samu albarkarsa. To dangance da haka mun kai wata ziyara ta musamman a yankin karkarar Junju don ganin inda manoma suka kwana game da noman wannan iri na shinkafa. Sun same shi, ya suka noma shi, yaya wace irin albarka aka samu? Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da muka haɗa muku. Bayan jihar Maraɗi, yau ga mu a nan cikin garin Junju a jihar Dosso. Garin Junju kun sani wuri ne wanda Allah ya shimfiɗa albarka mai yawa a fannin noma. Kamar yadda kuke gani a bayana, waɗannan gonakin shinkafa ne wanda mutanen Junju a wannan shekara ta bana suka shibka, kuma ga ta nan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka a ciki, tanina sai yanka. Wannan shinkafa na ɗaya daga cikin irin shinkafa wanda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani ya turo ma mutanen karkara domin su shibka a gwada a gani shinkafa tana yi ko kuma a'a. Alhamdulillahi, gani ya kori ji, ku duba ku gani wannan albarka. Wannan ƙoƙari ne na musamman da mutanen Junju suka yi tare da taimakon shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Abdurrahman Tchiani. Za mu shi ta bakinsu ɗaya bayan ɗaya yadda suka samu wannan taimakon da yadda suka dukufa ga wannan aiki har aka cimma wannan nasara.
Ni da ƙoƙarin noma na duk gero ne nake noma. To Allah ya kaddarci bara mai daraja mai shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya kawo mana wani iri, ya ce mu jarraba bisa ga harkar noma na shinkawa. To dalilin wannan na jarraba wannan aikin bara ɗan daidai na yi, sai na ga albarkashi ta samu. To gabana sai na iya kan na gwargwado na ƙarfi na, sai na ƙara buɗawa na yi wannan aikin, alhamdulillah.
Kamar gona nawa kai bana?
To yanzu dai irin wannan ina ganin a ƙaddace ban rasa gona 4 zuwa 5 waɗanda na yi irin waɗanga. Kuma da na ce saboda samun nasara bisa ga aikin, sai na kira al'umma ma na ce saboda mu kasan nan ba da shi muke ba, wace ne muke. Na ce ma al'umma su zo su cira su kai gonakin su ma su dasa. To wallahi yanzu suna iske na gida ma suna min godiya saboda suna ganin abin tuwo ya samu.
Lalle noman bana ya fi kowane shekarun da nake gai, saboda wannan shinkafa da Ibrahim Tchiani ya aiko mana, to mun jaraba ta, mun gani tana yi. To don haka muke kokowan mun kaɗan buɗe gaba mu yi noma ɗan Nijar ya ci da ɗan Nijar.
Lalle ni manomi ne na hatsi, amma yanzu shekara 5 zuwa yanzu na kama aikin shinkafa. Masha Allah.
Cikin shekarun nan 5 zauke wannan shekara ta bana, wani bambanci ko sauyi ka gani a sha'anin noman shinkafa?
To bambanci wanda na gani bana shina da, saboda cikin watan Ut sai ruwa suka zo suka ambaliya suka canye mana hudamu wacin da muka gaba ɗaya ruwa suka canye. Amma da taimakon Allah da gudunmuwa ainihin makwabta ƴan uwana, ni samu iri wanda Tchiani ya aiko Abdulrahman. To shine ni ci gaba da dashe, kuma abin da ni gona uku, kowace gona kuma ta bada wadda ake so. Na ga bambanci sosai da shan nan da ni, sannan kuma ba ni ɗaya ba, makwabta da ƙannena da nena duka da shi an kai. Kuma insha Allahu bi iznillahi ga da muka gani alherin zai lumka bisa ga na bara, ya ma lumka.
Bakin gwargwado muna aikin shinkafa kuma ana samun alheri, amma na bana gaskiya mun ga bambanci. Mun ga bambanci saboda ruwa sun samu ga daji, kuma mun samu iri mai sauri mun yi aiki da shi.
Da ina kuka samu irin?
Iri mai girma shugaban ƙasa shi ya turo da iri an kararraba ma talakawa. Akwai waɗanda ba su samu ba da an ka watsa kuma sun kai cirawa suna zuwa suna sa cikin gonakinsu.
Ku kun ka ba su ko?
Eh.
Na'am.
Daga nasa ɓangare, gwamnan jihar Dosso a sakamakon wata ziyarar aiki da ta kai shi a nan garin Junju, inda ya zo domin sa hannu akan wata yarjejeniya ta wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali tsakankanin manoma da kuma makiyaya. Ta wanzar da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a tsakankanin manoma da kuma makiyaya na nan karkarar Junju.
Ya yi amfani da wannan dama domin ziyartar waɗannan gonaki masu albarka, gonaki na shinkafa, waɗanda mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani ya ba da iri ga waɗannan manoma don a gwada, kuma alhamdulillahi, kamar yadda za ku ji ta bakin gwamna shi karan kansa.
Abin da na gani cikin rijiyar wannan, vraiment ya bani farin ciki sosai. Parce que in an gani, en tout cas, ko ina ana gani, a Petrive ana gani iri wannan ya ba da sosai. Don abin da ina kira wajen Nigeria, su mai da hankali wajen noma. Parce que cikin noma ne ana samu arziki, ana samu kanmu, ana samu souveraineté wannan da muna nan muna nema. Ina ba da gaisuwa wajen mutane Junju da sun ba da kansu bisa aiki wannan. Shinkafa da shugaban kasa ya aiko musu, sun sa si, kuma vraiment na gani ya ba da sosai. Don ka menene aka ce sai su godiya da wannan, su godiya shugaban kasa da shinkafa wannan da ya kawo musu. So, en tout cas dai ya yi kyau dai, ya yi kyau sosai sosai.
Sarkin Zabori shi ma yana ɗaya daga cikin tawagar da suka yi ma gwamna rakiya, shi ma ya ji daɗi matuƙa ganin irin yadda wannan shinkafa ta yi kyau. Bugu da ƙari ya ce yana so wannan fasaha da kuma wannan iri na wannan shinkafa mai albarka ya zamanto an rarraba shi ko ina a duk faɗin ƙasar Nijar, saboda duk inda manoma suke su ci moriyarsa.
Mun zo ziyara gonar shinkafa. Gonar shinkafa nan kuma appelée riz Tchiani. Donc wannan gona ta shinkafa madibi ce ga dukkan ɗan Niger, ba ma département kin Gungu kaɗai ba. Yau mun gani, kun gani, Allah ya shaida. Yau ku dibi inda shinkafa aka zuba ta bisa ga gonar gero, ba ta buƙatan Dallol, mauri ko sauransu. Bisa gonar gero in an kai sa wannan shinkafa tana done. Kenan wanga abu da Son Excellence Monsieur le Président de la République Abdourahamane Tiani ya yi don taimakon al'ummar Niger, ya gwada muna mu 'yan Niger yana son ƙasar shi. 'Yan Niger sun yi mai répondre, su kuma 'yan ƙasa da jeunesse suna son shi. Shi an muharin muka zo yau wanga sur les champs don a gani, gani ya kori ji bisa ga abin da kun ka gani na gonakin shinkafa cikin département kin Gungu. Wagga gona ma in aka ce kaɗan ne ce. Za a kaɗa wagga gona cikin wata gona ba a ganinta. Na shaida ni manomi ne, kuma sauran manoma suna nan su shaidu ne. Don waggari dai shi abban sani ba. Don waggari c'est ma première fois da ni gane ta ni kan kaina da annan département kin Gungu.
Wadda ba ta buƙatar
Ba ta buƙatan komi, ba ta buƙatan gulbi, ba ta buƙatan forage. Ruwan Allah na sama bisa ga gonar gero tana iya ta ba da. Kenan alhamdulillahi, Tchiani ya gwada muna yana son Niger, yana son 'yan Niger, kuma yana son ya cimma gurin nan na 'yan ƙasa su ci da 'yan ƙasa, kuma banda haka nan duka Niger kar ta yi ravitaillement abinci ga wacce ƙasa duka. Wata ƙasa makwabciya masu muna gurin ba mu iya ci da kanmu, in an ka bi shi da manuhar shi, insha Allah za mu cimma gurin da muke son mu cimma a cikin Niger. In Allah ya yarda, ma sai an zo Niger a ɗauka sannan a kai ta wani waje.
To sai dai duk da wannan ƙoƙari da su waɗannan manoman suke ci gaba da lunkawa, akwai matsaloli da suke fama da su da kuma kiraye-kirayen da suka yi domin magabata su dafa musu. Ga dai abin da suke cewa.
Ni kiran da nake ga al'ummar Nijar gaba ɗaya, mu zan tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ba wani Bahillace, ba wani Bahaushe, ba wani Babarbare, ba wani Buzu, mu haɗa kawunan mu, mu ci gaba da noma. Idan Allah ya ƙaddaci muka haɗa kawunan mu muka yi tsaye ga wanga noman, to ina ganin za mu hita kunya. Masu mana ganin su ke ɗauke da mu da ba Allah ba, suna tabbatar da lalle Allah ke ɗauke da mu ba su ba. Mun ko san ko suwa muke haɗe masu jan kunne. Insha Allah.
Akwai ku da wata matsala ko wani koke da kuke son su Tchiani su ji?
To akwai matsaloli gwargwadon iko. Kaga dai muna da matsalar tsaro. Kenan muna da buƙata tsaro. Kuma na biyu, ba mu da ƙarfi sosai yadda za mu tafiyar da aiki. Yanzu wanga cikin ayyukan da aka gare ni da na gaya maka, kila cikin kashi uku, kashi guda na da ba. Saboda mi? Saboda rashin ƙarfi. To kenan yan ga taimakon shugaban ƙasa na taki, yana tallafa mana da taki gwargwadon iko da kayan aiki.
To insha Allahu aiki wuce wanga wurin zamu in Allah ya soya. Da kiran da nake ga shugaban ƙasa kenan, matsalar tsaro, kuma ya taimaka muna da kayan aiki da taki. Abin da nake so kenan.
To madalla.
Ya ke ina da shawara kuma ta biyu, ka gana roƙo, ka roƙi ga wanda Allah ya ba, ya hi ka roƙi ga talaka. To shi yasa ko yanzu nake roƙo ga shugaban ƙasa. Muna jin saurare, mun samu labarin ya sa doka ba za a hita da abinci ba, ba za a hita da shinkafa ba. To kun san talaka noman nan shi ka hukun lahiyar shi da noma.